Yake shirin faruwa ne a ƙasar Qatar da kuma ƙasar Bahrain? A cikin daren nan an ji ƙaran fashe-fashe a matatar gas ta Qatar, kuma haka aka ji wannan ƙaran a wani babban abin fashewa shi ma a Bahrain, wanda har yanzu ba a tabbatar da hari ne aka kawo ba. An san da hari ne, amma har yanzu ba a tabbatar daga inda aka kai harin ba. An san dai Jamhuriyar Musulunci ba za ta kai hari ba a daidai lokacin da ta yi alkawarin cewa yaƙi ya ƙare tsakaninsu da ƙasar America da kuma Middle East. Amma an fi mai da tunanin da an fi mai da wannan kai hare-haren ga ƙasar, wato ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ba ta ƙaunar sulhun nan, kuma ba ta so a yi sulhun nan, kuma ta tabbatar da cewa wannan sulhun da ƙasar America ta dage sai an yi shi, wato Trump ba shi shi kaɗai ya aiwatar da wannan abun ba, akwai ƙasar Qatar da kuma sauran ƙasashen Middle East baki ɗaya wanda suka haɗa kai suka tabbatar da cewa yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ba zai taɓa kawo musu nasara ba, sannan nasarar da suke tunani za su samu ba za su taɓa samu ba, wanda hakan ake tunanin cewa ƙasar ba ƙasar mamaya ta zuciya wanda tana niyyar ta fasa uban kowa ma ya rasa, tunda an tabbatar da cewa ita ba za ta haƙura ba, sannan kuma ta tabbatar da cewa ba ta ƙaunar sulhun nan, sannan kuma tana tunanin cewa idan ƙawayenta suka taya ta, wato makotanta da kuma ƙasar American, za ta kawo ƙarshen ƙasar mamaya a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci kenan, wanda kuma an gwada ba abin da suka gani sai rashi, sai asara da kuma rashin da rayuka da rashin rayuka, wanda dukkan su ba wanda zai ce ga wata nasara da suka samu a daidai lokacin da suka nema kansu mafita, suke ganin cewa wannan sulhun da kuma a zauna lafiya shine yaki, wanda ita ƙasar mamaya daman ta fito ta tabbatar da cewa zaman lafiya fa a Middle East, muddin in ba ita ce jagora ba, to ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba za ta taɓa bari ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta zama shugaba a wannan ƙasashen ba. In kuma hakan ya yiwu fa, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Yani ko da dai an yi shiri da Jamhuriyar Musulunci, to fa akwai wani sabon yaƙi na zagon ƙasa wanda ƙasar mamaya ta dinga yi wa wa'annan ƙasashen, wanda za mu iya gaya muku cewa babu wani sirrinsu da bata sani ba, babu wani wajen sirrinsu na ƙasar wanda ba sani, wanda asali ma sirrukan ƙasashen gabaki ɗaya hannunta suke. Kuma gashi yau ta kai ta kawo suna tana ganin cewa za su taimaka mata, wanda gashi nan da su ɗin da ƙasar American ɗin suna juya mata baya ga baki ɗaya, wanda a yanzu ta kai fagen cewa ita kaɗai ne take ƙoƙarin mai da agogo baya a daidai lokacin da kowanne yake ƙoƙarin juya mata baya ya bi hanyar sulhu. Sannan kuma sun ce fa su ba su tafi kamar tumaki ba. Me ma'anar ba su tafi kamar tumaki ba? Tunda dai su ba haƙura za su yi su ajiye makamansu ba, kuma ko da sun ajiye makamansu, burinsu ba zai taɓa cika ba muddin in ba su ne iyayen gidansu ba. To fa dole ne sai dai ɗaya ya tafi ya bar ɗaya. Sannan kuma in har suka tabbatar da cewa fa za su tafi, sun ce ba za su tafi kamar tumaki ba, dole tsarin da suka yi a Middle East, dole ƙasashen da suka shirya a Middle East, dole duk wani shiga da fita da suka shirya a Middle East, to dole fa in ma masifar ce, to sai dai su gansu ga baki ɗayansu. Saboda haka dai yanzu za mu iya cewa yaƙi zai bar tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, zai koma tsakaninsu yasu yasu. To Allah ya sa mu dace.
Wato jama'a, duniya ta canza. Jama'a, ƙasar Iran ta ba da sanarwa ta bakin ministan harkokin tsaronta, harkokin waje kai, Abbas Araghchi, cewar a tattaunawa da aka yi a Switzerland sun samu nasarar kwatar kansu a hannun Amurka da duniya baki ɗaya. An cire musu takunkumin man fetur. Yanzu Iran tana da 'yancin ta sai da mai a ko'ina a duniya. Jama'a, sannan bugu da ƙari an saka mata wasu kadarorinta. Labari na biyu, wanda shi ma wannan yana nuna cewar lallai duniya tana ci gaba da canzawa, shine Prime Minister ƙasar Birtaniya, Ingila kenan, ya yi murabus daga kan mukaminsa. Jama'a, maganar da ake yi fa a yanzu, wannan ake ganin bai isa ba, wannan ake ganin bai kai ba, shi Allah yake wa ni'ima kuma ya kai, shi Allah yake wa liɗifi kuma ya kai. Kamar yadda ƙasar Iran yanzu ta yi nasara akan ƙasar Amurka, ta sa yanzu ƙasar Amurka ba ta da sauran wata kima a wajen ƙasashen duniya ba, tsoron nata ma ba a jin tsoronta. Wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin sun amin.
Ana tsaka da tattaunawa tsakanin Iran da Amurka a Switzerland, wato jagorori na ƙasar Iran ƙarƙashin Muhammad Bakir Ghalibaf, shugaban majalisar dokoki na Iran, suka ƙaurace ma wurin tattaunawan da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ke jagoranta. Daman da aka zo gaggaisawa, shi ministan harkokin wajen Iran ya maƙi gaisawa da mataimakin shugaban ƙasar Amurka, wato Senator JD Vance. To amma tattaunawan an ce yana yin kyau. Me yasa jami'an Iran suka janye? Sun janye ne saboda wani rubutu da shugaba Trump ya yi Cewa zai kai ma Iran hari idan har bata daina taimaka ma ƙungiyar Hezbollah ba. To, ƙasar Iran ta ga kuma a cikin yarjejeniyar da aka yi hadda batun Hezbollah, an ce Isra'ila za ta yanke daga kudan, za ta janye daga kudancin Lebanon. Amma sai ma kai hari take, Iran ɗin ta haƙura ta zo tattaunawa. Ga kuma irin rubutun da shugaba Trump zai yi, banda irin kumfan baki da zazzare ma Isra'ila da ido da shugaba Trump ya yi, kuma zai zo ya wannan. To, yanzu Iran ta ce sai Trump ya bada haƙuri, na biyu sai sojojin Isra'ila sun janye daga kudancin Lebanon. To, an ce kafafen yaɗa labarai sun ce mataimakin shugaban Amurka ya kira Trump ɗin, ya mai magana, shi Senator J.D. Vance, kuma zai ma ba da haƙurin, zai ba da izinin a janye sojojin Isra'ila. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma za mu ga shin in ya ba da izinin za su janye ko ba za su janye ba, saboda shugaba Trump ya ƙosa a ƙarshe wa'innan harkokin, duk da an yi signing memorandum of understanding, wato MOU na farko. Yanzu negotiation ɗin akan harkokin ne gaba ɗaya aka fara. Ga kuma tsaiko da Netanyahu yake ta kawowa, sai ya kawo matsala a cikin wannan abin. To, yanzu Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ce yana iyakan ƙoƙari da ministan harkokin wajen Qatar akan daidaita lamarin a ci.